Tsohon shugaban ƙasa Baba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Kuma har ga Allah yana yawan bin darasin nan da muke yi, yana yawan bin darasin nan. In fact, bin darasi na da ake sawa a shekarun baya a Kaduna, tun bai san zai zama shugaban ƙasa ba, ya cin abin da ya ƙara kusanci na da shi. Akwai wani misali ɗaya da in taɓa bayarwa, kullum ya zauna yana yawan ba da misalin. In ya ganni sai ya fashe da dariya, sai ya ce ya tuna misalin da na bayan na ɗan Fulani da ya je sayan ƙosai. In ya dandani yaji, ya ɗanɗana yaji, sai bai ce, "Karkaɗe bai mun yaji, karkaɗe bai mun yaji." Ɗan Fulani sai ya ce, "To Allah ya sa, Allah ya sa in zama sarkin Kano. Me kake so ka yi in ka zama sarkin Kano?" Ya ce, "Idan na zo na sayi ƙosai, zan dandani yaji yadda nake so, ba wanda ya sai ya ce in rage." Wato shi duk sarautar Kano burinsa dan ya je sayan ƙosai bakin hanya ya ɗanɗani yaji, kada a matsawa. Kai ka da aka mai da sarauta gaba ɗaya. So bana an yi babu shi, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Akwai malamai da yawa daga ciki, kaman wa? Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya masa rahama. Akwai wa? Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Akwai wa? Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Allah ya gafarta. A Sheikh Said Hassan Jingir ai bare da su mun faɗa a tafsirin ko ka manta? A cikin Ramadan ya rasu, kuma na san na yi magana anan. Kar ka ruɗa ni aran marufa ya gamawa. Sai wa? Na a 'yan kasuwa ga babanmu Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya gafarta masa ya ji kansa ya masa rahama. Ga ko sati 2 da ya wuce zuwa 3, babban limamin masallacin Juma'a na Ilorin ya rasu, Allah ta'ala ya gafarta masa. Na ok, to ga ɗan uwa da muke karatu a nan, shi ma jami'in tsaro, ba ni ma da cikakken labari sai yanzu da ya faɗa, mahaifinsa ya rasu, Allah ya gafarta masa ya ji kansa ya yafe masa. Muna maka ta'aziyya. Sai kuma wa wannan?